Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu saurare, yanzu za mu tattauna da shahararren tsohon dan wasan nan, wato Haji Muhammadu Dan Yawo, wanda suka yi zamani da Shago a wato a lokacin da suka yi dambe da shi da su Dan Dunawa. Yanzu ku saurari hirar shi wacce muka tattauna ta wayar tarho, insha Allah rabbi, kuma mun ajiye lokaci wanda muke sa rai za mu je wannan gari nasu, wato jihar Zamfara. Yanzu mun tattauna da shi, mun samu tarihe-tarihe sosai a gurinsa a wannan ɓangare. Saboda haka masu saurare, ku zura ido ku ji wannan muhimmin tattaunawa da muka yi da shi, insha Allah rabbi. Yanzu za ku saurara ku ji yanda muka tattauna da ni da Muhammadu Dan Yawo, wanda yake dambe da su da zamanin su Shago, insha Allah.
Sarki, kafin mu ce komai, sarki, muna so masu saurare, tunda Allah ya sa ga ka, muna so mu ji sunanka, sarki, da farko.
Sunana Ɗanyawo, Muhammadu Ɗanyawo.
To, sunanka Muhammadu Ɗanyawo.
Eh.
To sarki, an haife ka a wanne gari?
Ni an haife ni Mafara.
A Mafara.
Eh, a Mafara aka haife ni.
To sarki, a Mafara, a lokacin da kuka yi dambe, kamar da suwaye da suwaye abokanan harkar wasan dambenku?
To, wanda mun kai harka da su, akwai dai sarkin dambe Shago.
To.
Akwai Ɗan Dunawa. Akwai Ɗan Dunawa.
Na'am.
Akwai Kure.
Eh, na'am.
Akwai Alhaji Baban Kure.
To.
Akwai Mai Jauje.
Na'am.
Akwai na Bara kuma, shi abokina ne.
To baba, kafin mu tafi cikin shirin gabaki ɗaya gadan-gadan, baba, akwai mun san cewa a tarihin damba sosai kamar a ɗauko Shago. Baba, muna so mu ɗan ji takaitaccen tarihin Shago a gurinka, baba, kafin mu taho kanka, baba.
Eh, to shi Shago dai mu saboda ubangida suke gare mu.
Na'am.
Muna biye shi duk inda ya tafi, inda a yi wani wasan dambe.
Na'am.
In akwai wani wanda yake so ya yi da shi.
Na'am.
To ba mu yadda sai an yi da mu.
Sai an yi da ku.
Sai an yi da mu.
Na'am.
Haka Ɗan Dunawa yake.
Eh.
Karan shi Ɗan Dunawa abokin damben Shago ne.
Haka yake.
Abokin damben Shago ne.
To baba, misali shi ɗan Shago, baba, an haife shi a ina?
Shago ya Kuhoji.
Eh.
Ya Kuhoji kenan kusan Mafara ko?
Eh, kusan Mafara. To baba, ko ka san lokacin da Shago ya fara yin dambe?
Eh, to ba ni san lokacin da ya fara dambe.
Ba ka sani, amma dai kuna tare dambe da shi.
Muna tare tun da shi ga inda yake.
To.
Kuma nan nake maka.
To baba, akwai wani labari da ake bayarwa a bayanin damben Shago, ana cewa wai baba, Shago tun da yake damba bai taba faɗuwa ba. Yaya abin yake?
Tun da muka tafiya da shi.
Na'am.
Ba mu taɓa gani wanda ya kashe shi ba, mu taɓa gani da ya faɗi ba.
Na'am.
Amma yana ba da wani mamaki, kuna iya takuwa dambe da shi ka ga rijiya gabanka.
Na'am.
An ce kana ganin rijiya gabanka, ya kai ko wanda abokin damben nashi.
Eh.
Ka ga in ka faɗa rijiyar nan, faɗa za ka yi.
Eh.
Abinda na sani kenan tare na da Shago.
To baba mu Eh, to baba, misali kamar kuma waɗanda yake bigewa, baba, a filin dambe, an ce wai in ya buge mutum har lahira yake tafiya, yaya abin yake?
Yana da wannan. Eh, to yana kashe wasu su zo har lahira.
Eh.
Ko ya yi ma mutum da ya yi mai mahwari.
Eh.
Lokacin da ya kashe Garban Wawa Jibiya.
Eh.
A Jibiya. A Jibiya ne ya kashe Garban Wawa.
Eh.
Kuma daga nan bai koma yin wani dambe ba.
Daga nan bai kuma yin wani dambe ba. Eh.
Eh.
Tunda ya bige. Na'am.
Akwai wani shi kuma mutumin Jos ne, ana ce mai Jaki.
Eh.
Jaki.
Eh.
To shi kuma ya kashe shi, amma bai mutu ba shi ma.
To.
Eh.
To baba, misali baba, Ɗan Dunawa fa, yaya za a haɗa dambansu da shi da Shago? An san cewa kamar baba da Ɗan Dunawa da Shago sun yi damba kamar nawa a gaban ka, baba?
A gabana sun yi dambe guda Gusau.
Eh.
Gusau sun kai shi. Ba su koma yi ba, mun ka biyo shi har haguntuwa shi Ɗan Dunawa.
Eh.
Ana su yi nan.
Eh.
Mun kai Kano kuma ba su yi ba.
Eh.
Sai da wannan su kai Audu kai ɗaya gayya.
Eh.
Shi ko ɗan mutan Bakori ne.
Eh.
Ba su yi da ɗan nuna ba, sun kai da Audu kai ɗaya gayya, ya kashe Audu kai ɗaya gayya.
Eh.
Nan fage.
Eh.
Yadda ma tashi ya da ya kashe Audu kai ɗaya gayya.
To baba, misali tsakanin ɗan Dunawa da Shago.
Eh.
Akwai kisa nawa ne ke tsakaninsu?
Damben su guda.
Damban su guda ga baki ɗaya. Eh.
Wanda kuka nan Suleiman kusa ga gidan sarkin Hulutu.
To baba, ya damban ya kasance?
Shi ɗan Duna shi ya gudu.
Da ƙabarsa.
Ya gudu ya tafiya ta ya bar garin, ya inda ya kwana Bilbil.
Eh.
Bilbil ya kwana.
Eh.
Saboda ya rantse in an sun koma dambe gobe, in Allah kai mu gobe sun koma dambe.
Eh.
Sai ya har lahira.
Sai ya bige ɗan Dunawa har lahira.
Sai ya ji tsoro ta ya.
Ok, Shago ne.
Tsoro ta ya.
To baba, Shago ne ya ce sai ya kashi ɗan Dunawa har lahira.
Eh.
Shi da shi kuma ɗan Dunawa sai ya ji tsoro sai ya gudu.
Kuma sai sarkin Hulotu ya biya mai mota ya tafiya ta yi.
Eh.
Sarkin Hulotu don da baƙon gida ne ne.
Eh.
Sannan zamanin NEPU ne da NPC.
Eh.
Shi kuma baƙon gidan sarkin Hulotu, sarkin Hulotu ko NEPU ya kai sannan.
Eh.
Dan na ko gida ne yake.
Ta.
To sai ya biya mai mota ya tafiya ta ce in ka kai gobe nan kahirin gana kashe ka.
Tabdija. To baba, a wannan lokaci mun ga cewa wannan damba da ake yi tsakanin ɗan Dunawa da Shago. To baba, misali kai ka ce mun kuna tare da ɗan Dunawa.
Eh.
To baba, a lokacin ɗan Dunawa, eh, kai baba kana iya kama Shago ku damba da shi?
A to ai mai gidana ne.
Ok, shi ɗan Dunawan ne mai gidanka ko Shago?
Shagon dai.
Shagon ne mai gidanka.
Shagon ne mai gidana.
To baba, misali lokacin da ɗan Dunawa ya kama Shago, baba ba ku tarewa ku karɓi damban kamar yadda?
Ƙaura na tare. Ƙaura.
Eh.
Ƙaura ne sun ka haɗu ƙaura.
To.
Na tare shi ya ce ba ya dambe da ni, da mai gidana ya kai.
Eh.
Sai mun kai da Alhaji Baban Kure.
To.
Ni kashe shi.
Eh.
Mun kai da Kure, ban kashe Kure ba, bai kasan ba.
Eh.
Nan ƙaura.
Nan ƙaura.
Eh.
Eh.
Sai kanin shi kanin Kure ɗin Audu, ana ce mai Audu na Madan.
Na'am.
Ya zo ya tare ni.
Eh.
Shi kuma ni kai sai da an ka ɗauka.
Ka kashe shi sai da aka ɗauka. Eh.
Nan ƙaura.
Eh.
Saboda shagon, saboda suna jan shago, ni gori shi ba a yi da shago sai an yi da ni.
Gaskiya ne. To yanzu baba, misali mun ga cewa dai Shago kamar yadda kai magana mai gidanka ne, baba, wanda kisa Shago ya taɓa yi a gabanka wanda kai kanka abin ya baka tausayi?
Eh, na dai ce ma ya kashi wannan Garban Wawa Jibiya.
Eh.
Ya kashi Maji, kuma duk Jibiyan ne.
Duk a Jibiya ne.
Maji ta ta Maji ko?
Eh.
To shi Maji ma shi kaɗan ma ta shi ma.
Shi ma kaɗan ya tafi.
Eh.
To
Na gani wanda gani.
To yanzu
Ko dan sai ɗan Budus.
To.
Wanda sun kai Sakkwato shi kuma nan na hilin 'yan sanda.
To baba, shi ɗan Budus ɗin ɗan ina ne baba?
Shi ɗan Budus mutumin ƙasar Sakkwato ne.
Mutumin ƙasar Sokoto ne. Eh.
Ban san garin.
Eh.
Shi tsohon ɗan dambe ne shi ma.
Eh.
Tare suke ta.
To.
To shi ne ga ya kace shi na hilin ya Akiza.
Eh.
Na Sakkwato.
Na'am.
Shi ne har ban tausayi.
Shi ya baka tausayi baba.
Eh.
To yanzu misali baba, mun san cewa dai Shago kamar inda ya shura a duniya, kuma gashi kai ka ce kuna tare da shi, kamar ka ce mai gidanka ne.
Eh.
To yanzu baba, yanzu gashi Allah ya sa kana raye, a cikin abokanan damban ku baba, waye ka sani wanda shi ma a ce yau gashi Allah ya masa tsawon kwana kamar kai kana inda kake yanzu haka?
To yanzu akwai ɗan Halima.
Dan Halima.
Eh, abokina ne mai ce yake.
Dan Halima mai yanci.
Eh.
Shi ma yana nan raye. Shi ma yana nan raye.
Yana raye.
Eh.
Yana raye.
To yanzu baba, a babban tarihi yanzu da muka ɗauka misali na damban Shago.
Yanzu baba, a tarihin damben Shago da muka ɗauka gaba ki ɗaya, wato Shago baba dai har yanzu har ya gama dambe ya gama zamanin su, babu wani wanda aka ce gashi ya bige Shago.
To ni dai ban gani ba.
Eh.
Ni dai nau tare da shi ban ga wanda ya buge shi ba.
Eh. To baba, akwai wata magana da muka ji a tarihi ana faɗa, kuma tunda Allah ya sa ga ka kana da rai za mu tambaye ka. A lokaci wai akwai lokacin da aka gayyaci Shago don bisa, wato ɗan Anaci, an ce sun je dambe, sai aka Shago da ya zo yin filin damben nan na taro da aka yi hadda Turawa a gurin, lokacin Sardauna ne aka ce baba.
Eh, to na ma na samu wannan maganar.
Na'am.
Amma ni ba da yanka ce ba.
Au, ba da kai aka ce eh.
Shi ya tafi da shi.
To.
Saboda masu dambe nan irin na tura din.
To.
An da shi Sardauna ta da shi dan wani mutum da a can shi kuma mai suna irin na Shagon.
Eh.
Ga magana dambe nasu na Turawa.
Eh.
To da an ka taho da shi.
Eh.
An ka kai Shagon.
To.
Rimiya ya tafi da shi.
To.
An ka gwada mai wannan mutum din.
To.
Ka zuwa ka suka haka suka yi nasu.
Eh.
To mun ko gane da muka haka.
Gaskiya ne.
To da ya gane shi ya ce mu to in wai buga mutuwa zai.
Eh.
Rimiya ce ta iya kashe shi mana.
Ta.
Tun da sun yarda su.
Eh.
To mu da muna ba labari tun da ba mu zo ba.
Eh.
Ni an kai wannan tayyar.
Gaskiya ne.
Da Shago ya naɗe hannu ne.
Eh.
Ya zo mai yana haka ɗin nan, yana haka ɗin nan.
Eh.
Shi ko Shago kwanta dan ba hago ne iri na.
Eh.
Sai mai bugu guda sai bashi nan kwanci.
Eh.
Sai an ka tashi.
Ta. To baba, da Shago ya bige shi an ce ya wuce lahira ko bai wuce din ba?
Eh?
An ce ya wuce lahira ko bai wuce ba?
Shi ne nake ma daga nan shikenan.
Ya wuce.
Eh.
To baba, aka ce daga wannan lokaci Shago aka yi mai iyaka, aka ce ko ina ma ka ƙara barin sa ya dambe, abin haka ne?
A'a, lokacin da aka yi mai iyaka da dambe.
Eh.
Lokacin da suka yi dambe da ɗan Dunawa ne.
To.
Da mun ka dawo mun ka sai Sakkwato.
Na'am.
Ka san shi sarki musulmi shi ya naɗa shi.
Eh.
Naɗa shi sarkin dambe.
Eh.
Da mun ka zo sarki musulmi ya ce mai, to bawa na, na ji an ce yanzu har gida aka iske ka.
Eh.
Kuma a iske ka kuma mutum ya koma baka kashe shi ba.
Eh.
An ce wani mutumin Daura ya zo kun yi dambe da shi Gusau.
Eh.
Mutum da har baka samu kashi ne ba.
Eh.
Daga yau ka zama sarkin dambe.
Eh.
Daga yau kakka koma yin dambe da kowa, Shagon nan gaban mu ya ta kuka.
Taɓija.
Cikin shi ana shi dambe bai kashe ɗan Duna.
Eh.
Shi da bakin cikin Shago.
To baba, shi ne babban bakin cikin ɗan Shago, an masa iyaka da dambe kuma bai samu ya kashe ɗan Dunawa ba.
Kuma bai samu ya kai ɗan Duna ba.
Gaskiya ne.
Ya
To yanzu baba, akwai mutane da yawa wanda in Allah da za su so su ji wannan hira da muka yi da kai. Insha Allah rabi za su zo su ji wannan hira da muka yi da kai baba, kuma mutane da yawa kamar yadda kai bayani a farko ka faɗi sunanka, kuma in Allah da mutane na gari gari za su zo su ji wannan hira da muka yi. Amma in Allah ya da baba, in dai kana raye muna raye ga baki ɗaya, in Allah da zan tako in zo har gari baba, har garin ku inda kake insha Allah. Wannan mun fara yin wannan hirar ne. Na'am.
Mun ga da mu gida ne, mai gida na ne.
Na'am.
Eh, na Basira ba.
Eh, na Basira.
Eh, mutum ne na ne.
To in Allah ya da baba, insha Allah baba, in dai muna raye ba da dadewa ba zan zo har Zamfara, zan zo gurinka, kuma zan zo gurinsa in Allah da za mu haɗu da ni da shi, za mu taho gurinka in Allah ya suwa. Da wannan hirar muna so mu dan fara sawa mutane ne su ji kafin mu taho mu samu cikakken labarai baba a gurinka insha Allah rabbi. To baba, yanzu misali baba, a ƙarshe kamar kai baba, a damban da kai baba, wani abu ne ba za ka taɓa, wani abu ne baba wanda kai shi a damba wanda ba za ka taɓa manta da shi ba?
Eh, to na akwai shi.
Na'am, kamar wanne?
Saboda akwai Dogo Miko.
Na'am.
Kaga Dogo Miko ko?
Eh.
Inda mun kawo dambe da shi Katsina.
Na'am.
Mun kai kaca kaca da shi.
Na'am.
Bai kasan ban ba.
Eh.
An ka ɗauko an ka dawo da mun Malumfashi.
Na'am.
Kuma mun kai gami uku da shi Dogo Miko.
Eh.
Ban kai ga akwai wani mai gyara a ce mai Dan Kowa.
Na'am.
Dan Kowa Allah uban dala.
Eh.
To shi ya kashe damben mu nan.
Na'am.
Ya kashe damben mu.
Eh.
Na Huntuwa.
Na'am.
Eh, Malumfashi.
Eh.
Malumfashi.
Na'am.
Shi ya kashe.
Eh.
Wannan ba zan manta da shi ba.
Na'am.
Sannan ana ce ma wani Jaji, shi kuma Jaji.
Na'am.
Kuma inda ni kashe shi Kaduna.
To.
Kaduna ma sai da an ka ɓoye ni da ni kashe dan ana so na yi.
To.
Da ni mai mugun kashi sai da an ka ɓoye.
Na'am, baba akwai wani wanda muka hira da shi a kwanakin bayan nan, maybe ko na gaya ma za ka san shi, don shi ma suna tafiya shi kuma da ɗan Dunawa, sunansa Sha'aibu Shaho.
Shaibu Shaho.
Eh, suna ana ce mai waken gizo mai ga na?
Kun daɗe da hira shi ko kwanan nan?
A'a, eh, kwanan nan muka hira da shi, amma tsohon ɗan damba ne, dan lokacin ɗan Dunawa shi ma suna tare da ɗan Dunawa ko da yaushe, har sun yi da
Yaron ɗan ne, Shaho.
Na?
Yaron shi ne ko yaron ɗan nuna ne?
Eh, yaron Shi ne wanda ake ce mai waken gizo mai gaggawa.
Aboki ne.
Sha'aibu Shawo. Sun yi damba da Ado Kore ma, ya bige Ado Kore.
Ado Dan Kore ko?
Eh, ya bige Ado Dan Kore.
Ado Dan Kore.
Eh. To baba, yanzu misali baba, kamar yadda ka faɗi sunanka baba, kowane suna ake gaya maka a filin dambe?
Abin da aka gaya min.
Eh.
Sunan da aka yi shi min.
Eh.
Bago Dan Yawo.
Bagon Bagon Ɗan Yawo.
Bago Dan Yawo. Dan Yawo.
Eh.
Eh.
To ba To Bago Ɗan Yawo, a baba, yanzu akwai kana da 'ya'ya baba, matasa wanda suka taso?
Bago Dan Yawo. A to yanzu ba ni da wani matashi wanda ya taso.
To baba, a manyan 'ya'yanka baba, akwai wanda ya taɓa yin damba a cikin 'ya'yanka?
‘Ya'yana guda ne Allah ya bani.
Na'am.
Kuma Allah mai rasuwa.
Na'am.
Saboda Allah ‘ya'yana guda ne Allah ya bani kuma Allah mai rasuwa.
To baba, jika ba kana da jika?
Ba ni da
Ba ka da jika.
Ba mai dambe ma gidana.
Allah sarki.
Ba mai dambe gidana.
To Allah sarki. To baba, yanzu a ƙarshe akwai masoya wanda za su zo su ji wannan hirar da muka yi, in Allah ya yarda kafin zo in same ka mu yi ido da ido da kai. Baba, me zaka ce wa al'umma wanda Allah ya sa ga kai yanzu kana raye, kun ga jiya kuma ga yau kuna gani da ikon Allah, me zaka ce wa al'umma?
Eh, to al'umma abin da ce musu, zan yi musu godiya ƙwarai saboda Allah ya saka mu muna raye har yanzu haka ina zance kuma da wani mutum wanda yake jin daɗin magana da nake yi.
Gaskiya ne.
Saboda shi ka san harkar duniya yau kai ne gobe ba kai ba ne.
Gaskiya ne.
Tun da nake ji wanda sun ƙasar ne dai duka yanzu ko daga kana har Jos har Gashuwa.
Eh.
Duk inda aka faɗi an ka ce Sarki Dan Yawo, Bahago Dan Yawo.
Eh.
Abokin dambe su mai jauji.
Eh.
Da su Kuren Daura.
Eh.
Da Ɗan Bari.
Eh.
Ɗan Barau, duk wannan abokan dambe na ne.
Na'am.
Wanda mun kai yayi da su ne.
Na'am.
Wanda an ka wani cewa Dan Yawo Bahago.
Eh. Eh.
Ya san
Gaskiya ne.
Ya san ni ne.
Gaskiya ne.
An ka ce Dan Yawo.
Eh.
Ubangidan Ado.
Na'am.
Eh, ubangidan Ado.
Eh.
Adon Allah mai.
Eh. To baba, alhamdulillahi baba, mun gode, wato za mu ce baba Bagon Ɗan Yawo, alhamdulillahi wannan hira da muka da kai kuma insha Allah rabi akwai mutane za su zo su saurara kuma Allah da za su ji, kuma muna nan za mu dawo in Allah da mu zo har gurinka, in Allah da mu zo mu kuma tattaunawa. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, Allah saka da alkhairi. Da kai da shi ainihin wanda ya mana jagora ban basira muka karaso wannan guri muka tattauna da kai kuma alhamdulillahi mun gode, Allah saka da alkhairi. Lokacin da kuke ainihin wannan dambe baba, wayanne mawaka ne wanda kuke ji da su a filin dambe wanda suke muku waƙoƙin dambe?
To ni dai wanda nika ji da shi, ni wanda an maka shi na.
Na'am.
Alhaji Abamu.
Alhaji Abamu.
Eh.
To.
Rabin yake kuma Allah mai rasuwa.
Shi ma Allah ya marasuwa.
Eh, saboda in dai yana min kiɗi, in dai ni shigo.
Eh.
Ko mutum ko aljani ne inda ina gani ne.
Na'am.
Ina iya kama shi. Inda ya tauso ne yana min kiɗi.
Eh.
In ya ɗauko ni ko wani irin mutum ne kai bani ganin ka ne ni ganin kai ma hi kama.
Eh.
Ko kama shi.
Na'am.
Na babban makaɗi na wanda nake ji.
To baba, akwai su ɗan anaci baba, su wane ne makaho wanda ake faɗa? To baba, su kuma yaya suke a gurin waƙa?
Isa ɗan makaho.
Eh.
Eh, to shi ɗan makaho. Ai na tunani wanda an makaɗi na dai a Alhaji Abamu.
Alhaji Abamu.
Shi kuma shago makaɗi ne ɗan anaci.
Ɗan anaci.
Eh.
To baba, a zamaninku kowa yana ware makaɗinsa ne, wanda makaɗinka ba zai iya wa wancan waƙa ba sai dai kai zai yi wa baba, ko aya abin yake?
Shi ka san maka ka san maroƙi wanda shi.
Eh.
Yana iya ma kowa.
Eh.
Yana iya ma kowa.
Eh. Sai dai a sami wanda ya fi so ko?
Kowa. Eh?
Sai dai a samu wanda ya fi so.
Sai dai a samu wanda yake.
Eh.
Saboda iya ko da yasan ko kashe an kai wanda ya son.
Eh.
Yana iya ma wanda ya kashe shi zambo.
Eh.
Saboda ya kashe wanda ya kashe.
Wanda yake so.
Eh.
To baba, a lokacin mawaƙanku kamar a baya da muke wannan magana, su mawaƙan naku baba, misali za mu ce manya-manyan mawaƙan baba, kamar in ba za ka manta ba, sun fito daga wanne ɓangare suka fi fitowa misali na su mawaƙan damban?
Shi ai shago.
Eh.
Ka san gari guda da ɗan anacin.
Eh, shi shago.
Eh, wuri guda suke da ɗan anacin.
Eh, shi fa mawaƙinka?
Ni mawaƙi na Maradun yake.
Eh, mara dan wani gari ne?
Yana zuwa ake kowane lokaci.
O ta ne dan wani gari ne?
Maradun, Maradun.
Ok, dan Maradun ne?
Dan Maradun ne.
To baba, yanzu baba alhamdulillahi mun ji daɗin wannan hira da muka da kai, kuma insha Allah rabi mutane za su ji, za su saurara in Allah ya so ya da kafin in zo in same ka mu zauna da kai sosai, insha Allah rabi mu samu tarihi a gurin ka baba na damban da aka yi. Kuma baba mun gode, Allah saka da alkhairi. Kuma insha Allah rabi baba, wanda muka ji a baya wanda ake faɗar cewa akwai wai wani sa baba da ya gagara aka rasa yadda za a yi da san, amma da san ya ballo da Allah ya kasan aka ce gaban shago, shago da ya da kisan, amma dai yaya labarin abin yake baba?
Eh, wannan sa wanda yake gaba da gaba sun kai da shi.
Na'am.
Ai ma ina tunanin da wannan magana.
Eh.
Gaba da gaba sun kai da san. San ya taso mai, shi kuma shago ya taso masan.
Eh.
Yana wa ciki ne ya kauce mai.
Ya kauce wa san.
Kauce kan koya.
Ya sari san A kunne ya da kisan.
Nan raɗin. A kunne yadda ke shi.
Eh.
Sai bashi nan sai an ka yanke kawai.
Sai da aka yanka san baba.
A zo da an ka yanke.
To baba, san gagara yayi a cikin gari ne?
A lokacin ma har ya bar damben ne ma yayi mai wannan bugu.
Au, ya ma bar damban a lokacin.
Ya ma bar damben ne.
To.
Dillancin shanu ko.
Eh.
Dan komi waɗansa yana shiga cikin shanu ya jawo shi ya fito da shi waje.
To komai faɗin sa baba, shi shago yana shiga.
Eh.
Ya jawo sa. Tabɗija. To baba, misali ana maganar zarci baba, a lokacin ku kuma da zarcin baba ake amfani ko kuma wani lakani ne daban na dambe?
A akwai zarci, ana ƙunshi ga hannu kuma ana shikka ga hannu.
Eh.
Ana ƙunshi saboda wani ƙunshi ma in ka yi shi.
Eh.
In ka yi shi in baka samu yin damben ba da mutum.
Eh.
Dole sai ka zo ka bugi wani icce.
Sai ka zo ka bugi ice.
Sannan in ka buga ana ma akwai wani tarihin da ni bai wanda nan kai na bugi ranar gidan bishop. Akwai mangoro na ka san sannan.
Na'am.
To da ni wani ƙunshi zan tafi Kano.
Eh.
Sai ban samu yin damben ba.
To.
Da mun ka dawo.
Eh.
Nan cikin gidan mata ne nan gidan ko?
Eh.
Akwai mangoro gidan.
Eh.
To ni mangoro nan.
Eh.
Ana zo da sai an ga kunnuwa ne na ta yau.
Baba da kada ki mangoro menene ke zubowa?
Ganyen mangoron.
Eh.
Ya mace.
Ya mace ga baki ɗaya. To.
Lalle wannan akwai
Ah, to baba alhamdulillah. Baban Allah yadda zan samu lokaci zan zo Zamfara nan insha Allah rabbi saboda kai. Insha Baba, wata magana yanzu. Baba, a baya an ce wai ka bayan ka da daga dambe wai baba ka haɗu da fatalwa. Baba, yaya labarin yake?
A to ai mutum ce kila.
Eh.
Tunda labari ta yi kuma an ga waɗi ina ka hito ni waɗin da ni hito.
Eh.
To sai ta ƙara mini wata basira kuma.
To.
In ɗebo kaza, in ɗebo kaza, in zan tafiya.
To.
In yi ƙunshi da shi ko in yi turare.
To.
To kuma ni kuma ni ga yayi din.
Eh.
Dan lokacin nan ni kashi mai jauje, ni kashi ɗanbari a Kano.
Eh. Eh.
Ni kashi ɗan barau.
Eh.
Kuma duk Kano dai.
To baba
Eh. Jaji shi fara kashi Kaduna jaji.
Na'am.
To duk wannan abu ne da wannan matar ta bani.
Eh.
Ce amma ni sanda tun gamu da ita, amma ni ban ɗauke ta mutum ɗin ba, na ɗauki dai wata ice daban.
Wata iri ce daban. To baba, misali da ta ce ka ebo, baba, kamar me da me ta ce ka ebo?
A'a, wannan kuma.
Eh.
Ina. Wannan ai kuma.
To baba dai ko to baba ba a tunda baba ba a ba da sirrin tunda dai baba ba yanzu ka ce ba yara wanda suke.
Yanzu sai sanda ka taho dai.
To sai na zo baba.
Yanzu ka ji ana faɗa ma da nake ba gani nake ba.
Eh, ka ce mun
Ana ta hidima da ni.
Eh, ba komai baba, Allah ya taimaka.
Amin amin.
Insha Allah rabbi ina nan zan dawo ai. Kamar yadda kuka ji wato hiranmu da mu da wato Ba'ago a wannan guri wanda suka yi zamani da shi da wato Shago da Ɗan Dunawa. Insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu, ni Musbahu Kano YouTube, za ku dinga samun hira da ke da yawa da tsofaffin 'yan dambe wanda suka ba da tarihi a baya a da, in Allah ya so ya yarda.